Kwakwalwanka dai na kifi ne, in ka haddace wannan abun zai baka daman ka zo ka iya kawo su ko a exam hall ne, okay? Scaphoid, lunate, trapezoid ne nan. Trapezoid, okay? Pisiform, trapezium, triquetrum, capitate and hamate. Guda nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Guda takwas. Yau kuma da mu yi continuation akan previous video mu ne. Da mu yi bayani akan, that is, second types of skeleton, okay? Wanda shine na farko muka ce axial skeleton, na biyu muka ce appendicular skeleton, okay? Kafin mu ci gaba da appendicular skeleton, last video under facial bones. Facial bones ba guda 12 ba ne, guda 14 ne, okay? And then mun manta ba mu yi bayani akan hyoid bone da kuma ƙashishuwan da suke kunne. Ƙashishuwan da suke kunne guda bakwai ne, plus hyoid bone guda ɗaya. Kaga dai baka guda takwas kenan. In ka haɗa takwas a nan dai baka 80 ne, okay? Kamar yadda muka faɗa, 80 ne a first type of skeleton, 126 kuma a appendicular skeleton, which is za mu gani yanzu, okay? Mu kalli appendicular skeleton. Kafin mu fara ɗaukan komai a appendicular skeleton, mu kalli wannan memory trick ɗin. Na rubuta shi a gefe ɗazu. Golf. Idan aka ce golf, me ake nufi? Wannan G ɗin yana representing ɗin girdle, wannan upper limb, wannan lower limb, wannan pelvic. Still, kafin in yi bayanin ma wannan, ya kamata ya muku bayani akan menene shi appendicular skeleton ɗin. Appendicular skeleton yana bayani ne akan abin da ya kama shoulders, the lower part of the body, upper part and lower part of the body with shoulders, okay? Za mu yi bayani akan ƙasusuwan da suka shafi hannu da ƙafa da mara gaba ɗaya, okay? Shine aka sa su a appendicular skeleton. Mu fara ɗaukan wannan G ɗin mu gani, which is girdle. Girdle sai mu ce mishi shoulder ko? Shoulder. A nan ƙasusuwa guda huɗu, which is muna ce mishi collarbone, which is clavicle, okay? Clavicle. Clavicle guda biyu, which is left and right, sai kuma scapula. Scapula shi ma guda biyu, which is 4, okay? Wannan first kenan, wannan da mu yi bayani akan second, 4 plus, okay? Mun gama da G, sai mu ɗauko U ɗin nan, okay? Upper limb. Upper limb za mu fara bayani akan he really understand. H represent humerus. Humerus. This R represent radius. Radius. This U represent ulna. Ulna. Humerus guda biyu, radius guda biyu, ulna guda biyu. In an ce humerus, ana nufin ƙashin dantsin nan, which is na hannun hagu da na hannun dama. Okay? Idan aka ce radius, wannan ƙashin da yake ta ci, ƙashi biyu ne a hannu a nan. Okay, ƙashin da yake nan gefen shine radius, ƙashin da yake nan kuma shine ulna, okay? Nan ƙashi guda shida kenan a nan, ko? Sai mu ce 6. Ba mu gama fa da upper limb ba. Mun gama dai da nan kenan, yanzu sai mu ɗauko carpus bones, okay? Sai mu ɗauko carpus, which is wrist. Akwai ƙasusuwa guda takwas a nan gurin wanda su suke sa hannunka yake jujjuyawa haka. Mu kalle su. Akwai wani trick a nan wanda zai, yes, this one. Mun yi amfani da wannan a yanzu ko? So yanzu mu ɗauko wannan, sai mu ɗauko wannan T, T biyun nan duka za mu yi amfani da su. Okay? Wannan yana nufin scaphoid. Scaphoid, lunate, lunate, Trapezoid, wannan pisiform, wannan T biyu ne a nan. Trapezium and triquetrum. Haka ko? Triquetrum. Muka triquetrum, sai mu ɗauko capitate and hamate. Capitate and hamate. Kaga duk wani ko kwakwalwanka da na kifi ne, in ka haddace wannan abun zai baka daman ka zo ka iya kawo su ko a exam hall ne, okay? Scaphoid, lunate, trapezoid, okay? Pisiform, trapezium, triquetrum, capitate and hamate. Guda nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Guda takwas. Okay, sai mu zo mu ɗauko, mun gama da carpus, sai mu ɗauko metacarpus, okay? Metacarpus. Metacarpus ƙasusuwa guda 10 ne. Guda 10 ne. Biyar a dama, biyar a hagu, biyar a nan. Su ne wa'innan ƙasusuwan da suke bayan hannunka. Kowane hannu, kowane yatsa guda ɗaya yake da shi. Sai mu ɗauko phalanges. Phalanges muna da guda 14 a kowane hannu. Kaga zai baka 28 kenan. Ba mu sa 10 ɗin nan ba, sai mu sa 10. Phalanges guda 14. Wa'innan kowane yatsa yana da guda uku, okay? Wannan yatsan uku, duka yatsotsin uku, amma babban yatsa guda biyu yake da shi. Phalanges guda biyu yake da shi, okay? Shine baka ƙasusuwa guda nawa? Guda 14 a wannan hannun, guda 14 a wannan hannun, ya baka 28. Mu rubuta 28 ɗin mu a nan. Okay, that means mun gama da wannan. Kar ku manta fa da wa'innan fa. Yanzu mun yi amfani da G, mun yi amfani da U, yanzu mu ɗauko L. Okay? L me yake nufi? Lower limb. Mu ɗauki wannan memory trick ɗin. Funny people teaches fast, ko? Funny people teaches fast. Mu yi amfani da sentence ɗin. Farko farkon letters ɗin. Wannan F ɗin yana representing ɗin femur, femur bone. Wannan P ɗin yana representing ɗin patella. Wannan T ɗin yana representing ɗin tibia. Tibia. Then wannan F ɗin yana representing ɗin fibula. Femur, in muka ce femur, which is the largest bone in the body, shine ƙashin da ya fi kowane ƙashi girma a jikin mutum. Wannan femur shine ƙashin cinya, shi yake ɗaukan nauyinmu, za a ce shi yake ɗaukan nauyinka as a human being wanda kake tafiya. Kneecap. Then tibia, kamar yadda hannu ƙasusuwa biyu ne a hannu, haka zalika ƙafa ma ƙasusuwa biyu ne, which is tibia and fibula. Na hannu kuma radius and ulna, okay? Su ne wa'innan. Ƙasusuwa nawa kenan? Kaga hagu, ƙafan hagu da ƙafan dama guda biyu, wa'innan guda biyu suma, wa'innan suma guda biyu, wa'innan suma guda biyu. Kun ga guda nawa kenan? Guda takwas. Okay? Yes. Mun gama da, let's say mu ɗauki wannan ma shine number A under lower limb. Sai mu ce wannan shine B under lower limb. Wannan thigh and leg. Thigh and leg bones da suke ina? Suke cinya da ƙafa kenan. Sai mu ɗauko bones ɗin da suke ina? Suke tarsus. Tarsus bones. Ba mu yi magana akan carpus bones ba, guda takwas da suke nan gurin. Har muka kawo wannan tiger gloves need why, sorry, wannan some lovers try position that can't handle. So yanzu kuma wannan za mu ɗauki wannan me? Za mu ɗauki wannan trick ɗin. Kafin mu je mu ɗauko trick ɗin, kar mu manta da ƙasusuwa nawa ne a nan?
Kowane ƙafa ƙashi guda bakwai ne. Kaga guda bakwai so bakwai zai bada nawa kenan? Zai bada 14 ko? So mu kalle su kamar haka. Memory trick ɗin ne, ku dage ku haddace shi, dai muku amfani sosai. Tiger Club Neat Make. Wannan T ɗin, wannan N da wannan C, wayannan duka za su shiga cikin karatunmu. Talus, in ka manta ma ka tuna taliya. Okay? Talus. Wannan shine calcaneus ko? Calcaneus. Wannan shine naviculus. Naviculus. Okay? Sai mu ɗauko wannan M ɗin, medial cuneiform. Medial cuneiform. Wannan M ɗin kenan. Wannan I ɗin intermediate cuneiform. Sai wannan L ɗin sai mu ce lateral cuneiform. Sai wannan K ɗin, da mu yi amfani da K sound ne daga English, okay? Normally haka ake rubuta cuboid, okay? Cuboid. Amma ka gane aka sa K saboda me? Saboda ya bada ma'ana. In aka ce C ne nan, kaga ba wani ma'anan da ya ba, shi yasa aka sa K. Amma dai normally yanda ake rubuta ba da K ake rubuta ba, da C ake rubuta, tun na K sound ya bayar a wajen, okay? Mun samu guda nawa kenan? Guda 14 ko? Sun fito. Sai mu tafi ina? Tunda yanzu mun gama da B, sai mu duba C. Na san ba za a rasa C ba, ƙasusuwan ƙafa ba su ƙare ba. Ƙasusuwan ƙafa ba su ƙare ba. Akwai tarsals. Mun kawo tarsals yanzu nan ba, akwai metatarsals. Metatarsals guda biyar ne kowane ƙafa. Kaga dai baka guda 10 kenan. Su kan ba su da suna, kamar yadda metacarpals ba su da suna, haka metatarsals ba su da suna. Sai mu ce plus 5, sorry, plus 10 na ƙafa biyu. Bayan mun kawo metatarsals, sai mu kawo phalanges. Kamar yadda ake ce ma yatsun hannu phalanges, haka ake ce ma yatsun ƙafa phalanges, okay? Phalanges. Phalanges, which is D ba? Su kuma, su ma yanda yawan su iri ɗaya ne na yatsun ƙafa, guda 14 ne. Plus 14 zai baka 28 ko? Yes. Zai baka 28. Mun gama da ƙafa, sai mu ɗauko wannan P ɗin. Ina dai ba kwa manta da na ce mu ɗauki second type of skeleton, okay? Yanzu da mu ɗauko me yake da suna P. Me P yake nufi? Yana nufin pelvic. Pelvic bones. Duk girman pelvic ɗin nan da kuka gani fa, bones guda biyu ne. Bones guda biyun ma iri ɗaya ne wanda muke zama a kai. Shine mene? Shine hip bone. Hip bone akwai right hip bone, akwai left hip bone. Okay? Shine mene? Hip bone. Hip bone da kuka gan shi shine left and right ko? Left and right. Amma yana da wasu features wanda ake ce mishi ilium, ischium, and ilium, ischium, and what is the other? Pubis. Pubis, okay? Wannan features na pelvic bones kenan. Okay? Kun ga ƙasusuwa wannan ba ƙashi bane fa, features na hip bone ɗin ne. Ƙasusuwan kawai guda biyu ne. Kun gane? Mun sa 28 a nan ba, sai mu sa plus 2. Ina ganin yanzu sun kai 126 ba? In sun kai 126 duka, 126 bones, ban buga ba, plus 80, kaga zai baka na 206 bones. Kaga 206 bones sun fito. Okay?
So in ka bi wannan tricks ɗin, ba abin da zai gagare ka. Haka zalika in ka biyo wannan channel ɗin, ba abin da zai gagara. Za mu ringa koya muku karatu cikin sauƙi ta yadda ba sai kun sha wahalan hadda da sauransu ba. Da a ce hadda rubuta ƙasusuwan nan zaka je kai hadda, bayan da za ka kawo su haka cikin sauƙi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka mana like, ka mana subscribe, kuma ka yi sharing, ka yi comment da questions inda ba gane ba. Mun gode.